Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya sa muka san kanmu. Don haka duk abin da zaka sadaukar a kanka ko akan wata halitta, ashe bai dace ba, ya fi dacewa ka yi hidima akan Sayyidina Rasulullahi. Saboda shi ne ya samu mana ‘yanci, shi ne ya samu mana farin ciki, shi ne ya samu mana rahama. Domin sa dukkan muke wannan abin da muke, Allah yake ƙyale mu. Shi ne ya kawo mana dukkan wani alkhairi. To akan Annabi ya kamata mu ƙarar da rayuwarmu. Duk abin da zaka yi wa Sayyidina Rasulullahi ba za ka biya shi ba. Ba za maka kwatanta ba, domin Ubangiji shi ne kaɗai yake son manzon Allah, shi yake hidima ga manzon Allah. Bai so wata halitta kamar sa ba. Shi shi kaɗai Allah ya zaɓa. Babu tamkarsa kuma ba za a yi ba. A gurin Allah babu tamkar annabi na. Shi ya fi so, shi ya fi ƙauna, Allah bai yi kamar manzon Allah ba. To duk abin da muka yi akan manzon Allah na farin ciki mun yi daidai. Abin da za mu saba manzon Allah shine a cikin farin cikin mu saba umarninsa. Idan yaranku suka haihu za ku ce za a yi suna, za a yi sabon tufafi, a'a ɗanka za ka aurar, za ka yi biki, za ka yi sabon tufafi, in ɗaurin aure ne za a yi walima. Idan an maka appointment na wani shari'a ko na wani siyasa za ka yi party. Amma a sha'anin manzon Allah ne ba za a yi farin ciki ba. Me damuwarka? Kuma ka ce kai masoyin manzon Allah ne? To mu ranmu da na iyayenmu fansa ne ga Sayyidina Rasulullahi. A duk halittar Ubangiji babu tamkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya fi son sa, ya fi ƙaunarsa. Sayyidina Rasulullahi, Sayyidi Nurud Da'im, Sayyidina Rasulullahi, sahibul husn wal jamali, Sayyidina Abdullahi, wanda ya ba dukkan sunansa. Mu muna son Sayyidina Rasulullahi kuma muna murna, muna mauludi, muna farin ciki, kuma muna nan mun dinga ambaton manzon Allah kenan har ƙarshen rayuwarmu. Amma lokacin da watan haihuwarsa ya kama, lokacin ne muke haɗa majalisai, kowa yake buɗe iya abin da Allah ya bashi akan Sayyidina Rasulullahi, yake fito da tsabar soyayyarsa a fili. Ka je nan a shayar da kai, ka je can a shayar da kai, duk a cikin me? A cikin halara ta ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Duk wanda bai san daɗin ƙaunar manzon Allah ba shi ke ganin kamar ana shishigi ko ana zaƙewa ko ana bid'a a tafiyar manzon Allah. Babu bid'a. Annabi sak, mu annabi kawai muka sani, shi muke wa. Za a tuna da ranar yancin kai a yi walima, a yi party, a yi budiri. Za a tuna da ranar independent, za a tuna da ranar wane ne, ranakun gasar na Turawa duk an karɓa, amma na manzon Allah ne ba za a karɓa ba. Har da ranar soyayya ake yi. To mu ranar soyayya ita ce ranar haihuwar Annabi Muhammad, ba mu da kamar wannan ranar ta Sayyidina Rasulullahi. Don haka mu muna mauludi, muna son manzon Allah, ko muna son Ahlul Baiti, muna son sahabati rasulu wa kullu Ahlul Baiti rasulillah. Don haka ƴan uwa masoya manzon Allah, a ci gaba da faɗa Sayyidina Rasulullahi, a ci gaba da harka, a ci gaba da nishaɗi, a ci gaba da ambaton shugaba.